Gata nan gata nan ku. Tatsuniyar saurayi wanda ba shi da aikin yi kuma yana son aure. Kaga, yaya sunanka ma kake? Salahu kake ko Salahadin? To Salahadin, ina mai tabbatar maka da cewa ba zan baka auren 'yata ba sai ka samu aiki. Babu yadda za a yi a gefen garin Kainuwa na baka 'yata ka aura bayan baka da aikin yi. Balantana ma a zo maganan mahalli. To ƙasa za ku ci? Ka ɓace min da gani. Sanda zan sake ganin ka a ƙofar gidan nan ya zamanto cewa da aikin yinka. Ka ji ko baka ji ba? Saurayin nan mai suna Salahadin ba yadda ya iya, ya san cewa ba sharri aka yi masa ba. Ba fa shi fa da abin yi fa. Duk yadda za a juya a juyo ba fa shi da fa wata madafa fa. Saboda haka ya ɗan sosa ƙeya. Ga shi kuma dai budurwan nan dai ya riga ya ganta kuma ita yake so. Naji baba. Nema alƙawarin zan je na nemo aiki. Lokaci na gaba da za mu haɗu da aiki na za ka gani. Ba ma aiki ba har da 'yan silallana baba. Ba za ka ɓace min da gani ba, wasa nake da kai. Salahadin da ya haka aka fitattake shi dai daga ƙofar gidan budurwa. Babu yadda ya iya banda ya dawo can gidansu. Dama dai a gefen garin Kano suke, saboda haka amma ɗan fi sauƙin rayuwa a wannan ɓangare akan a cikin garin Kano. To amma dai duk da haka dai dole dai yana dai buƙatar aikin yi. Ya zauna ya dinga kai komo can ya yanke shawara to fa halin da ake ciki shi fa ba fa wanda ya tsaya masa. Idan ma ɗaukar jaka ya ce zai shiga ya je ya nemi aiki, aikin nan fa babu wanda zai bashi. Aikin ƙarfi ne kawai zai iya, to kuma dai idan ya ce dako zai yi aƙalla ba a ƙasar ba sai ya shekara nawa kafin ma ya tara kuɗin lefe. Amma ban ma ta zancen muhalli, kafin nan kaya sun ƙara tashi. Saboda haka kawai sai yanke shawara aikin ƙarfi ba zai ba, tunda yake dai dama ba wasu manyan damatsa ba ne da shi. Abin da kawai zai yi, zuwa zai yi ya haɗa ɗan ƙaramin kwale-kwale da itace, ai ya taɓa ganin ana haɗa. Ya ƙarasa ya dinga su kawai, tunda yake ya ji mahaifinsa ya taɓa faɗa masu su ɗin a bakin kogin su ne suke ɗebe kifayen, amma shi in ya shiga ciki sai ya fi samo su. Ko da wannan dabara ta faɗo masa sai ya fara jin tabbas dabara ce mai kyau. Ya fara kai komo a cikin ɗakin nan. Can ya shirya da yamma ya fito, ya ci ɗamara yana zuwa bakin kogi tarar da mutane suna su, saboda haka sai da ya kewaya ya nesa da su. Can ya fara kakkaryo itace, dama kuma da igiyoyinsa ya zo ya ɗaɗɗaura ya ɗaɗɗaura. Idan dai zai iya tunawa haka ake haɗa jirgin kwale-kwale. Ya raɗa ya jefa shi kai ya hau. Jirgin ne ɗan fara tangal-tangal, ruwa yana ɗan shigowa ta ciki. Amma dai duk da haka dai ya san dai zai lallaɓa ya je ɗan tsakiya inda zai samo kifin nan. Kai, jirgin nan naka fa zai iya wargatsewa fa. Anya ku ba za ka dawo tsakiya ba? Ai ba nisa zan yi ba, kar ku damu. Ai ko dai Salahadin kafin ma ya rufe baki jirgin nan ya wargatse da shi. Ya dinga fanjan-fanjan, gashi ba wani iya ruwa ba, da ƙyar dai ‘'yan uwan nan suka zo suka kamo shi suka fito da shi. Mun gaya maka haɗa jirgi ba abu bane da kowa zai iya, dole sai akwai dabara a ciki. Yanzu da yau ka sha wahala, ga kifi guda biyu ni na baka daga cikin wanda na kama, ka je ka ci abinci ka bacci, gobe ka dawo. Salahadin ya karɓi kifin nan da hannu biyu. Har ya tafi gida zai je ya dafa kifin da yadda aka ce masa, kawai sai ya kasa daurewa. Soyayya ta taso cikin ransa, kai tsaye juya ya tafi da gudu. Kafin ka ce mai wannan ya koma ƙofar gidan su budurwar tasa ya ƙwanƙwasa. Salahadin ne? Eh, shi ne mai neman auren 'yan gidan. Kai, ba za ka ɓace min da gani ba? Baban ne ya fito yana huci, yana zuwa yana niyyar ya kai masa wafta.
Sai ya tarar da kifaye guda biyu a hannunsa. Baba, albishirinka baba, na samu sana'a, na zama shahararren mai kamun kifi a garin nan. Babu abin da ya rage baba banda a sa mana ranar biki, mu sha biki baba. Kai, ni kaga alamun wasa a idona, wannan kifin guda biyu ya baka su? Ba bani su aka yi ba, da hannuna na kama su. Tabbas yanzu na samu aikin yi, kawai ka bani ɗan lokaci kaɗan za ka sha mamaki baba. Wannan mahaifi ya riga ya gama tunanin menene ma ya faru. To amma dai a cikin ransa ya riga ya san yaran nan guda biyu suna son junansu, to amma babu yadda za a yi fa a zauna fa ba abinci. Shi sa ake son ya zaburar da yaron nan ya tashi ya nemi na kansa. To amma kuma yaron kullum sake shashancewa yake, har wani saboda ka kawo kifi guda biyu ka je ka ce kai ka samu aikin yi. Idan aka ɗaura auren yanzu ya ma za su zauna kenan. Salahadin, in gaya ma gaskiya, idan ka sake dawowa ƙofar gidan nan ba tare da sana'a ta gaske ba, auren nan sai dai a fasa shi gaba ɗaya, sai dai ka zo ka tarar neman ta aure. Baba, ka yi haƙuri, ba za a yi haka ba. Tun da sana'a kifi ba ta ma ba, zan je in nemi wata sana'a. Shikenan ya dawo gida ya zo ya dafa kifayensa guda biyu ya cinye, yana ta takaici. Kwatsam yana shirin zai bacci sai ga ana ƙwanƙwasa masa gida. Ya taso ya fito, yana fitowa ya ga mutane ne guda biyu suka zo suka gaggaisa da shi. Yaya, me ya kawo ku? Su waye ku? Wannan gidan naka muna son sa, za mu siya. Za mu yi abu na sabis da ake sawa a nan wajen, in dai babu damuwa kuma kana ganin ba mu takura maka ba, za ka iya sayan mana da shi. Ka faɗi ko nawa kake so. Ko da jan haka sai Salahadin ya tuno da labarai da yake ji na mutane da aka je za a sai gidansa aka ba su miliyoyin maƙudan kuɗi. Idan ya sai da wannan gidan nasa, ai zai iya amfani da gidan su sha biki, ya nuna wa mahaifin matar da zai aura cewa fa shi ma fa gwarzo ne fa. Ku bani kuɗi masu yawa. Jikin Salahadin har rawa ya fara. Nawa? Ka yi wa gidan naka kuɗi ne ko kuma za mu tafi mu dawo ka fara kiran alƙali? A'a, ka kuje ko ina. Jikinsa ya fara ɓari, tunani yake kada su tafi su je su canza shawara su sai gidan na kusa da shi. Yanzu abin da ku bani miliyan 1000. Din ya kira wasu kuɗaɗe wanda ba ma su, sai kawai suka kalle suka girgiza kai. Dama an gaya musu halin da yake ciki, shi yasa ma suka zo a wannan lokaci. Yawanci suka zo neman gidan ba a fiye siyan musu ba, to amma shi tunda sun san yana cikin buƙata suna ganin zai iya siyarwa. Yanzu abin da za a yi, za mu baka silalla 800,000 ka siyan mana da gidan nan naka. A ba zan siyar ba. Ai ko ba ku za ku siya ba, gidan nan nawa da na gaje shi ya fi silalla 800,000. Saboda haka ba siya kuka zo ba. Ya juya zai koma, zuciyarsa tana ta kunci, har wani ma su ce silalla 800,000. Nan da nan sai ɗaya daga cikin sai gyaran mai, mun cike silalla miliyan 1. Ba zan siya ba. Idan kuna so za ku siya, ku kawo silalla miliyan 100. A'a, kai wannan yayi yawa. Za mu baka to silalla miliyan 1.5. Nan da aka ta kai komo, kafin ka ce me wannan ciniki ya faɗa. Salahadin ya siyar da gidansa silalla ɗaya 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 har miliyan 3.5. Bai ma tsaya na ɓata lokaci bai karɓi kuɗi kai tsaye, cicciɓe kuɗin nan gabaki ɗaya, ya ƙarasa ƙofar gidan su matarsa, yana zuwa ya ƙwanƙwasa. Mahaifin yana fitowa ya tattare dukkanin kuɗin da suke hannunsa ya zube su a gaban mahaifin nan. Kai, sata ka je ka yi? A'a baba, ba sata ne ba, barka da abin da ya faru. To kada dai a manta a danna mana subscribe na wannan tasha idan ba a yi ba, kuma akwai ragowar labaranmu da ragowar tatsuniyoyinmu, musamman dogayen labarai masu daɗi masu suna Magajin Wilberforce, Magajin Wilberforce Sabon Salo, Kurkukun Lokaci, Agogon Izza, da a cikin wannan tasha tamu. Idan kuna so ku garzaya za ku gansu a fili ku saurara.
Gidan naka da nake tunani a ciki za ka zauna, wanda ka gada shi ka je ka siyar. Yanzu Salahadin kana da ragowar hankali kuwa? Ce maka aka yi aure hauka ne? Uban nan ya fara kumfar baki, ransa ya yi mummunan ɓaci, bai taɓa sanin takaddirin mahaukaci ba ne Salahadin sai yanzu. Gidan naka da ko ni ka zo ka kawo tallansa zan siye shi silalla miliyan 5, shine za ka je ka sayar da shi silalla miliyan 3.5. Eh, Salahadin, sai ka ɗebi kuɗin ka je ka mayar musu. Maza maza je ka ɗiba ka mayar musu, ka ce magabatanka sun hana ka siyarwa, dama baka yi shawara da su ba. Salahadin sanda ya to yana ta murna, yana ganin cewa zai zo ya burge gidan matar tasa. Ashe ashe abin da zai faru ko kaɗan bai kama da haka ba. Gwiwarsa a sanye ya ɗebi kuɗin nan ya juya. Yana zuwa ya je tarar mutanen da suka bashi kuɗin nan sun fara kawo kaya, za a fara aiki. Nan da nan ya ji kansa ya fara juya, ya tafi da sauri yana neman mutanen ma da suka cinikin, ya neme su ya rasa gaba ki ɗaya. Wannan ma'aikata ne kawai da aka ɗebo su, dama kuma sun bashi notice na wata guda, kuma shi ya ce musu wata guda ya isa ya ɗebe kayansa. Shi yana ganin a wata guda ma a yi biki ya je su tare. Nan ba hankalinsa ya tashi, ya fara laliban ya zai yi. Ya tuno cewa irin wannan abin samun alƙalai ake a gaya musu. To amma kuma shi kansa alƙali yanzu idan zai je sai ya biya kuɗaɗe, kuma kuɗaɗen da ba shi da su, in kuma ya taɓa wannan miliyan 3.5, to fa dole gida ya siyu. Ya fara kai komo. Can dai da zuciyarsa ta ɗan hankali ta dawo, ya zauna ya shiru, ya gane daga inda matsalarsa take. Gaggawa ce da yake ta yi, ya biya rikirkice, ya ƙi samun nutsuwa, kawai ya dage shi sai ya auren nan. Wannan kuma gaggawa ita ce gabaki ɗaya ta sa sai abubuwa yake yi a hargitse. Saboda haka ya yanke shawara, idan dai fa har ya samu ya fita daga cikin wannan tsaka mai wuya, ya samu ya tsira, to ya daina gaggawa a rayuwarsa, komai dalla-dalla zai bi shi. Idan dama tun can an rubuto matarsa ce, shikenan zai aure ta, in kuwa ba matarsa ba ce ba, to haka dai zai haƙura. Yana zaune ya yi tagumi, kwatsam sai ya ga waɗannan mutanen guda biyu sun zo. Ha, Salahadin, yaya kai tagumi a nan, me yake faruwa? Ya miƙe zambar, ya ɗauki kuɗin nan ya je ya miƙa masa a hannun. Magabata na sun ce an fasa sai da gidan nan, an fasa sayarwa, ka riga ka sa hannu a takarda. Dan ba hargitsi ya fara nema ya tashi. Ana cikin haka ne sai ga mahaifin matar da zai aura ya zo. Tunda shi babba ne, ba jimawa aka fara ƙoƙarin shawo bakin zaren, amma fa duk da haka sai dai ɗebi kuɗi daga aljihunsa ya biya na dalilin lokaci da aka ɓata musu. Ya zaunar da Salahadin, ya sake ja masa kunne, ka bi rayuwa a sannu a hankali, babu wani sauri da kake, ka dage kuma, sannan kuma ka buɗe ƙwaƙwalwarka ka zama mai wayo. A wannan ne dai karan kaɗai Salahadin ya san ya ɗauki wa'azuzzuka da wannan mahaifin mata nasa ya gaya masa. Tun daga ranar kuma ya alƙawari zai je ya zama mutumin kirki ya kuma daina gaggawa, kurin ƙus ɗan kan ɓera.